Wallahi dai muna tsaye kawai hira muke a bakin gate 3 ta can ƙarshen nan kusa da masallaci. Kawai sai na ji abu kamar an caka mun. Wallahi ina duba sai na ga shi bullet ne, amma Allah ya taimake mu ba da wani shiga ya ba, dan kaɗan ne kansa ya dan shiga kaɗan, da hannuna ma na sa na zare shi. Gaskiya kamar jami'an tsaron suna ta kokon saboda ba a gidan, kamar ba na gidan bane. Sannan sai kuma dai ana tunanin kamar ko daga nesa yake, dan da a kusa ne da wani zancen za a yi ba wannan ba. Kamar karfinsa ya ƙare ya zo ya taɓa ni.
A yau za mu kalli wata dambarwa da ta faru a fadar gwamnatin Kano, kusan abubuwa uku zuwa huɗu za mu kalla. Na farko dai akwai labarin wani ɗan jarida wakilin gidan talabijin na Abubakar Rimi da ke jihar Kano da ya ba da labarin yadda yana tsaye ya ga harsashi ya faɗo a jikinsa kuma har ya ji masa ciwo, a ƙarshe aka cire aka je aka gyara wajen. Na biyu za mu kalli martanin gwamnatin Kano wadda ta ce wai wannan labari ƙarya ne, ƙanzan kurege ne, babu shi, babu alamarsa. Sannan abu na uku kuma za mu taɓa alli da masu sharhi kan al'amuran tsaro kan yadda suke ganin wannan barazana da take ci gaba da tunkarar fadar gwamnatin Kano. Ku biyo mu don sauraron cikakken yadda rahoton yake. A yammacin ranar Juma'a ne wani mummunan labari ya faru inda aka samu labarin harsashin bindiga a fadar gwamnatin Kano wanda ya sauka a jikin wani ɗan jarida a daidai lokacin da ake tsaka da bikin ranar 'yancin 'yan jaridu ta duniya. Wakilin gidan talabijin na Abubakar Rimi a fadar gwamnatin Kano, Naziru Idris, shine wanda lamarin ya faru da shi, kuma ya yi wa Premier Radio da ke jihar Kano ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru da shi.
Wallahi dai muna tsaye kawai hira muke a bakin gate 3 ta can ƙarshen nan kusa da masallaci. Kawai sai na ji abu kamar an caka mun. Wallahi ina duba sai na ga shi bullet ne, amma Allah ya taimake mu ba da wani shiga ya ba, dan kaɗan ne kansa ya dan shiga kaɗan, da hannuna ma na sa na zare shi. Amma ba wani abu, eh wallahi sai kawai dan jini da wurin yayi, yanzu an yi treatment. So zan iya komai da hannuna, zan iya motsa, zan iya tafiya, ba da ba wata matsala. Eh, na ki wannan an gane ga bullet ɗin nan ma ba duka, amma dai gaskiya kamar jami'an tsaron suna ta kokon saboda ba a gidan bullet kamar ba na gidan bane. Eh, gaskiya. A suna da yi gaskiya, dan kamar ma an ce CP ya zo. Sannan sai kuma dai ana tunanin kamar ko daga nesa yake, dan da a kusa ne da wani zancen za a yi ba wannan ba. Kamar karfinsa ya ƙare ya zo ya taɓa ni. Eh, to babu eh kamar an ce ni dai yanzu ban gan shi da idona ba, amma dai an ce mun tun da har yanzu ina gidan, amma an ce mun kamar CP ya shigo yawa ko HC ne yasa a kiran shi ne ko a ya gabatar mishi wannan. Sun dai ɗau bayanai na jami'an tsaro, sun dan yi binciken da suke, suna kan bincike yanzu haka. Eh.
To kan wannan lamari ne masanin tsaro Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya ya ce lamarin abin tsoro ne, musamman idan har ta tabbata cewa ba a san harsashin daga inda yake ba amma kuma aka tsince shi a gidan gwamnati. Abdullahi Bakoji ya ce abu ne mai sauƙi a gano yadda lamarin ya faru daga inda harsashin ya fito. Ya kara da cewa akwai buƙatar gwamnati da hukumomin tsaro na Kano su tabbatar da yin bincike domin gudun faruwar hakan a gaba.
To lallai wannan al'amari ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske, in har za a ce harsashi zai yi tsalle ko kuma za a harba shi daga wani waje ya je ya shiga gidan gwamnati. Lalle ya kamata jami'an tsaro na jiha da su gwamnati su tashi tsaye su yi bincike ta ina wannan abun ya faru, ta ina ya taso, kuma daga ina ya fito. A tabbatar kuma cewar an gano, saboda abu ne mai sauƙi wajen gane yadda abun ya faru da kuma wanda ya yi wannan harbi har abun ya kai ga shiga cikin gidan gwamnati. Saboda ƙwarai abun yana da haɗari ƙwarai da gaske, ba don kuma ba saboda yanzu a ce misali shi mai girma gwamna ne abin ya zo ya dira a kansa ya same shi, kaga abu ne wanda zai zama abun cece kuce har ma a fara wasu zarge-zarge. To wannan abu ne wanda gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, ko in ce ya zama dole su hukumomin tsaro na jihar Kano su tashi tsaye su tabbatar da cewar sun gano wanda ya yi wannan harbi domin a kiyaye gaba. Kuma abu ne wanda ya kamata lalle ya zamana su jami'an tsaro da suke riƙe da makami a hannunsu ya zamana an sa ido, an wayar da kansu, an kuma kula ƙwarai da gaske wajen tasarrafi da su bindigogin da ke hannunsu.
Daily Reporters ta tuntuɓi wani ƙwararren ɗan jarida a jihar Kano, Abbas Yusha'u Yusuf, kan barazanar da rayuwar 'yan jarida ke ciki, inda ya yi mana ƙarin haske da cewa.
Ranar 'yanci 'yan jaridu ta duniya, duk duniya ne wannan abu ake fuskanta. Idan baka manta ba, babban ɗan jaridan nan na ƙasar Saudiya wanda aka kashe a ofishin jakadancin Saudiya ke Turkiya, Jamal Khashoggi, shi kaga ma ba labarinsa. Ana zargi cewa saboda faɗar gaskiya da yake yi haka ya rasa ransa. Akwai Wannan Tarik daga Al Jazeera da ana yaƙi na Iraki aka yi bombing ɗin inda yake. To haka in ka dawo Najeriya, ga case ɗin su Dele Giwa 1986, har yanzu ba san wanda suka aika mai da takarda aka ya karɓa ya karanta ya mutu. Wannan abubuwa na barazana ga su Jafar Jafar da ma shi ƙasar ya gudu ya bari. Dama haka ɗan jarida yake tafiyar da aikinsa. Ita gwamnati ko kuma ba ma gwamnati ba, wanda labari bai mai daɗi ba yana so a rufe wannan abin saboda kada ya fallasa ko waye. To amma kuma yadda tsarin mulki ya biyo ya ce a ba kowa damar yancin faɗan bakinsa, kuma wannan abu da yake tsarin mulki ne ba shi iko shi ɗan jarida ne. To amma kuma yana fuskantar wannan barazana, dole a fito da tsari. Ya kamata a ce yawanci jami'an da suke tare da su a gidan gwamnati, musamman za a iya ce maka sakataren yaɗa labarai ko kuma kwamishinan yaɗa labarai, duk da cewa ma'aikatan gwamnati, amma za ga asali yawanci daga cikin 'yan jarida suka fito, za ka san bi wannan mataki na aikin, su riƙa ƙoƙari suna sanar da mahukunta cewa aikin nan fa ga mu ma haka muka, su ma haka suka bi suka zama abin da suka zama har suka kawo wannan matakin. To tun da daga cikin suke dan sun shiga gwamnati, ya kamata su ƙoƙari su gaya mata gaskiya, ko da kuwa suna ganin za su iya rasa mukamin su, wanda ko ba ma dole sai su rasa mukamin ba. Wani shugaban bai sani ba ne, saboda haka bayani ya kamata a masa cewa ai yalla bai ga yadda, ko gwamna ne ko mataimaki ko waye. To suna rufe su, su je su faɗi abin da ba shi kenan ba, a samu rashin fahimta, sai a ce ai dan jarida kaza maki ne ko masoyi ne. Dama shi dan jarida ya dama ya labari ka ji daɗi, wata ran ba za ka ji daɗi ba, in dai aikin za a yi gaskiya.
To sai dai a wani labari na daban wanda ke zama a matsayin abin kaico da ya fito daga gwamnatin Kano. Gwamnatin Kano ta musanta labarin, duk wanda yadda labarin ya faru wanda ya faru a kansa ya yi ƙarin bayani da cewa labarin gaskiya ne. A cikin wata sanarwa da Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, wanda kuma shine a matsayin mai magana da yawun gwamnan, ya musanta faruwar labarin, inda ya bayyana shi a matsayin labari mara tushe. Sanarwar ta kara da cewa labarin ya sanya fargaba da cece kuce game da lafiyar ɗan jaridar da ke wakiltar gidan talabijin na Abubakar Rimi a gidan gwamnati. Kuma a cewar Sunusi Bature Dawakin Tofa, ɗan jaridar yana nan cikin ƙoshin lafiya. Magana ta gaskiya dai, Naziriya, wakilin gidan talabijin na ARTV babu wani harsashi da ya same shi, in ji Bature Dawakin Tofa. Maimakon haka ya samu raunuka ne daga tarkacen karafunan da ake fito da su daga wani gini da ake gyarawa a gidan gwamnatin jihar Kajifa. To sai dai wani bincike da aka gudanar ya tabbatar da cewa lamarin ya afku ne a masallacin da ke kusa da ƙofar shiga gidan gwamnatin, a daidai inda aka keɓe domin dai yin alwala, kamar yadda wanda abin ya shafa ya tabbatar. Kuma magana ta gaskiya ita ce babu wani gini da ake yi a kusa da wajen da lamarin ya faru, sai dai aikin da ake yi a can bayan ofishin gwamna da ke kusa da ɗakin taro na Africa House a cikin gidan gwamnatin. An dai sanar da manema labarai cewa an kuma kai wakilin asibiti a safiyar ranar Asabar domin ci gaba da kula da shi. To sai dai ana ci gaba da bincike kan dalilin yin harbin da kuma gano inda harsashin ya fito. Wannan labari dai tamkar abin kaico ne da kuma ban takaici a ce mai magana da yawun gwamnan Kano guda ya fito ba tare da yin zuzzurfan bincike a kan labari ba, tare da musanta shi a gudun kada a shafa wa gwamnati kashin kaji. To dama dai ana zargin wannan gwamnati ta Kano da gazawa ta ɓangaren abin da ya shafi hulɗa da kafafen yada labarai da ma sanin irin labarin da ya kamata a fitar, domin dai idan an fitar da labarin ya kasance ya samar da ɗa mai ido ko kuma kyakkyawan hoto a tsakanin gwamnati da al'umma. Kuma irin hakan ne da dama cikin lamura mukarraban gwamnatin sukan kwafsa, musamman a batun da ya shafi ƙoƙarin kare muhibba ko kuma martabar gwamnatin Kanan. Sai na tuna yadda cikin azumin watan Ramadan yadda kwamishina ya fito tare da bayyana cewa wasu makudan kuɗaɗe aka ware domin dai aikin ciyarwa a jihar Kano, kuma daga bisani kusa a jikin gwamnatin ya fito tare da ƙaryata maganar da kwamishinan ya faɗa. To Allah ya kyauta, kuma muke fatan za a samu gyara a batun tafiyar da gwamnatin Kano.